يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
Ta nan za a kawo shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أكرمك الله، بسم الله داونا با Dr. Uwais. Baya ka yanguwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta 18 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam 2025, a wannan anguwa na Winti, zawiyan Baban Muna a garin Bauchi, yanda muke ƙoƙarin fassara wasu ayoyi na Alƙur'ani gwargwadon yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya haska mana. To kafin nan, insha Allah tabaraka wa ta'ala, akwai tambayoyi da za mu ansa insha Allah.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan ya ce, malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Alaikum salam.
Mutum ne yake sallah jifa jifa, ya tuba bai san adadin sallar ba, ya zai yi?
Yana sallah jifa jifa, bismillah Rahman rahim, yana sallah jifa, to nasallallahu salama, Allah ya kiyaye. Kuma Allah ya karɓi tubansa. Da haka yanda zai yi shine ya dinga ya kwatanta kaman tsawon yaushe yayi baya yana yin sallah jifa jifa din. Sai ya zo duk sallolin da zai yi sai ya dinga yi bibbiyu. Duk sallar da zai yi sai ya dinga yin ta bibbiyu. Misali, zai yi asuba, yayi asuba, yayi asuba sau biyu, azhar yayi azhar biyu, la'asar yayi asiri, in yi jam'i sai ya tashi yayi ɗaya, har yayi haka ya dinga kwatantawa har lokacin da yake ganin insha Allah tabaraka ta'ala ya biya. To kuma Allah ya karɓi tuban mu gaba ɗaya. Albarka Annabi alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Ina buƙatar addu'a kuma malam, wata yarinya ce nake so amma mahaifiyarta ta tsane ni. Gashi Allah ya jarabce mu da son juna ni da yarinyar. Malam, ina barar addu'a, bisalam.
A kana sai yarinya, to idan akwai alkhairi Allah ya baka. In akwai alkhairi Allah ya tabbatar maka, in ba alkhairi kuma Allah ya canza maka da mafi alkhairi. A irin wannan gaban, idan mutum yana neman aure, kamar yadda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum yana son abu istikhara ake yi. Eh, istikhara zaka yi. Akwai istikhara yadda manzon Allah ya koyar. Idan kana son wani abu, to idan kai istikhara, in dai akwai alkhairi, in ka roki alkhairin abin Allah zai baka. In kuma akwai sharri a ciki, ka nemi tsari daga sharrin abin, Allah zai tsare ka. Hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce idan mutum wani al'amari ya dame shi, kamar yana neman aure, baka san auren nan da kake nema akwai alkhairi ko babu alkhairi ba, to abu na farko da zaka yi shine ka yi sallah raka'a biyu a lokacin da ake yin nafila, ba lokacin da ba a yin nafila ba. Ka kirdaji lokacin da ake yin nafila. Mafi kyan lokaci ma ka yi shi da daddare, cikin dare, lokacin da ake son dama mutum ya tashi ya ta addu'a, wa bil asharihum yastaghfirun. Sai ka yi nafila raka'a biyu. Idan ka yi nafila raka'a biyu, ka karanta mata yassara bayan Fatiha da mata yassara min alquran, ka yi wannan nafilan. To daga ka gama sai ka zauna sai ka karanta wannan addu'ar da manzo Allah ya bayar: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka ta'lamu wa la a'lam wa taqdiru wa la aqdiru wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, in ka zo iyakan nan gurin anna hadha al-amra, sai ka ambaci bukatarka kamar yadda wannan ba Allah ya ce aure. In kunta ta'lamu anna hadha al-amr, sai ka ce zawaji min fulani min fulanatin, aure na da wanci. Kaga ka ambata kenan bukatanka. In kasuwanci ne, mutum sai ya ambaci kasuwanci a gurin. In wani buƙata ne, sai ka ambaci wannan buƙata a gurin, sai ka ci gaba da addu'a. Bayan ka ambaci bukatan, sai ka ce khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri fayassirhu li summa barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, sai ka ƙara ambatan al'amarin a gurin, sharrul li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri fasrifhu anni wasrifni anhu Waqdir liyal khaira haisu kana summa ardini bihi. To in Allah ya dan kai wannan istikharar da manzo Allah ya bayar, ba za ka yi kwana 3 ba face sai ka ji zuciyarka ta nutsu ga abin da yake shine daidai. In alkhairi ne Allah zai yassare maka, hatta mahaifiyar yarinyar da ba ta son ka zaka ji Allah ya sa mata son ka din, kuma sai a yi auren. In kuma sharri ne a ciki, to da kanka zaka ji kawai zuciyarka baya son abin, Allah zai juyar da kai, ko kwana 3 ba za ka yi ba da yardan Allah. Amma ka yi addu'a tare da kyakkyawan ikhlasi. Eh, tare da kyakkyawan ikhlasi. Allah ya sa mu dace.
Amin. Sai wannan ita ma kusan iri ɗaya ne, ta ce assalamu malam, dan Allah taimaka mana da addu'ar samun miji nagari mai imani, wallahi muna tsaka mai wuya a wannan zamani.
Na'am.
Allah shi gafarta malam.
Allah tabaraka wa ta'ala ya fitar da duk wanda yake tsaka mai wuya. Allah ya bawa waɗanda suke neman mazaje na gari, Allah ya ba su. Waɗanda suke neman mata na gari, Allah ya ba su. Waɗanda suke da buƙatu na alkhairi, Allah ya biya mana zahiran wa batinan. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya baki, sannan ke ma zaki yi amfani da wannan istikharan da manzon Allah yayi, in kina yi insha Allah Allah zai yassare miki. Na'am.
Sai wannan ya ce dan Allah malam, tambaya ta ita ce da ni malam, mutum ne yana da tsananin sha'awa, to shi kuma gaskiya bai isa aure ba, ko in ce gaskiya baya da kuɗin da zai aure, kuma sha'awa tana damun shi, wani lokaci ma har ya rinka yin istimna'i. To malam, zai iya shan maganin kashe sha'awa ya yi ya daina?
To in ka sha in ka sha maganin kashe sha'awan kuma sha'awar ta mutu gaba ɗaya fa, kaga an samu matsala.
kasa abin yana damun
Babu shan maganin kashe sha'awa, babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da mafita wa samarin da ya zamantu yana buƙatan aure, baya iya, baya kuma da halin yin auren. Me ya kamata yi? Manzo Allah ya ce ya azumi. Sai kai ta yin azumi insha Allah. In kana azumi sannan kuma ya zamana ana tsananta addu'a. Wato yawanci abin da yake damun ma kan irin waɗannan yan uwa, mutum zaka ga yana son aure, ina son kaza, ina son kaza. Muna karanta addu'a ne. Addu'a ta Allah ya fi ƙarfin ka zo zaka roki Allah kawai sai ka zauna, kana zaune kawai sai ka ce Allah to ina son aure, sai ka tashi haka. Ba haka ake yi ba yan uwa. Mutum kaskantar da kai yake a gaban Allah, ka zauna ka roƙa, ka roƙa yau, ka roƙa gobe, ka yi ta yi ta yanda kai kanka sai ka ji a jikinka cewa na fa yi addu'a. To Allah tabaraka ta'ala in ya duba kaskantar da kanka, ya duba buƙatuwanka, ku lura Allah cewa ya amman yujibul mutarra iza da'aw. Al-muttar Allah ya ce, ka san me al-muttar? Wanda ya shiga tsananin buƙata. To yanzu kai kamar yadda ka shiga tsananin bukatan nan, kai muttar ne. To ka roki Allah irin du'aul muttarri. Kuma dama manzo Allah ya faɗa a ƙarshen zamani, annabi ya ce ƙarshen zamani zai zama na ba a amsa addu'a sai addu'an al-muttar, wanda ya shiga cikin tsananin buƙata. Ma'ana Allah yana son me naci addu'a. Annabi yana cewa inna Allah yuhibbul mulhina fi du'a. Allah yana son masu naciya addu'a. To ka nace ka gani, Allah zai yassare maka yadda za ka yi auren cikin sauƙi. Amma dai a wannan gaban kar ka sha maganin da zai kashe maka sha'awa, kuma ka daina yin istimna'i. Istimna'i babu kyau, ka daina yi. Hatta likitoci zaka ga suna faɗa cewa yana kashe al'auran ɗa namiji. To ka daina yin istimna'i, kai abin da zai ƙwace ka shine abin da manzo Allah ya baka, shine yawan azumi. Ka yawaita azumi. Kuma kaga azumin nan in kai lokacin addu'an amsan addu'a ne, in kai azumi za a sha ruwa lokacin amsan addu'a ne, za a yi suhur lokacin amsan addu'a ne. Manzo Allah ya ce wannan gurare biyu din ba a juyar da addu'an mutum. Daga zaran za a sha ruwa kai addu'a, annabi ya ce ba a juyar da addu'anka. Haka in za ka yi suhur wannan lokacin dama ka tashi wa bil ashari hum yastaghfirun ɗin nan, daga kaji zakara yana ta kuka suna cara, manzo Allah ya ce mala'ikun rahama suka gani. Ka tashi kai ta addu'a, ayi ta addu'a, Allah ya biya mana buƙata, Allah ya aurar da waɗanda suke bukatan aure. Barka annabi
sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya ce daga Nijar yake, tambayansa ta yau ita ce, ya ce na kasance tela, cikin customers ɗina har da kiristoci, suna bani aiki sosai, mun saba. To yanzu haka sun bani wani ɗinki da nake ganin kamar da shubuha a ciki, wanda jikin ɗinkin akwai cross. Dan Allah shine nake neman fatawa, in yi ko in mayar musu da kayan su?
Wato wannan yana daga cikin abubuwan da yake damun mutanen mu. Naga wani tambayar ma da aka turo wani ma cewa shi ma yana ɗaukan, yana aikin taxi, sai ya ɗauki mutum sai ya kai shi coci ko ya yi wani abu da sauransu. To wato mun shiga wani irin zamani ne yanzu, kaman wannan monograph da ake yi, ɗinkunan nan, irin waɗannan aikin monograph ɗin. Idan kun lura yawanci zanen da ake yi fa ba daga arewacin Najeriya ba ne. Sai yasa kullum a jikin zanen sai kun ga wani abu mai kaman cross. Mai kaman cross haka za ku gan shi mai kaman cross. Su mutanenmu sun ƙi su tsaya su koyi aikin wanda za su zana mu abin da ya dace da addininmu da al'adarmu. Amma su yawanci yanzu ka lura duk aikin da ake yi sai ka ga wani abu an yi wani haka cross ne su suke yi, dole suke samu. To me ya kamata mu yi? Mu ma mutanenmu mu koya.
To a nan irin wannan idan ka ga cewan akwai shubha a ciki na cewan sai ka zana musu cross ɗin kuma da wannan manufan kana musulmi, to ba za ka yi abin da zai taɓa kiman addinin ka da mutuncin ka ba. Sai ka yi musu abin da wanda babu wannan cross ɗin a ciki, wanda kuma akwai zanen cross ɗin a ciki ka kawar da kai, gaskiya ba sai ka yi ba. Wannan shine shawara, Allah ya sa mu dace.
Amin. Shi wannan ya ce assalamu malam, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Tambaya ta nan ita ce, malam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba wani abu na addini da bai zo mana da shi ba kafin ya rasu, amma ka ce Sheikh Ibrahim Yas ne manzala sallama ya bai salatul fati. Abun tambaya a nan shine, manzala sallama ya manta ne bai yi bayani ba a sahabbansa ko yaya?
Ba wanda ba na ce Shehu Ibrahim Yas ne manzo Allah ya bashi salatul fati. Shehu Ibrahim Yas kuwa? A ba za a ce ƙarya ba, yayi kuskure. A rabu da shi, yayi kuskure ne. A alayi halin ba haka ba ne dan uwa, wanda ake cewa an ce ya riƙe salatul fati Shehu Tijjani ne ba Shehu Ibrahim ba ne na farko. Sannan kuma wato irin waɗannan abubuwan yana ɗaya daga cikin rashin fahimtar da ƙa'iƙu na ilimi. A addinin musulunci Allah ya turo addinin musulunci ne salihun li kulli zamanin wa makani. Addinin ya dace da kowane zamani, ya dace da kowane guri. Daga nan duniya in za ta yi shekara tiriliyan, sai ka samu Qur'ani ya yi daidai da wannan duniya. Sai ka samu koyarwar manzon Allah, sunnar manzon Allah ta yi daidai da wannan duniya. Don haka yan uwa ku fahimta girman addinin musulunci da abin da Alƙur'ani ya zo da shi, ku ji nan da kyau. Ya fi ƙarfin a ce iya zamanin manzon Allah sun yi isti'abi da duk komai da komai, bayan su ba za a samu wani abu ba. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wannan sai sa ake samun mustajaddat a cikin musulunci. Abu zai zo yanzu wanda babu shi a zamanin Annabi Muhammadu, amma ana buƙatan hukuncinsa a musulunci. To sai a lura da at-turasul qadim, me sunna ta koyar, me Alƙur'ani ya koyar, sai a yi istinbadin hukunci wa sabon abu na wannan zamanin yanzu, wanda wannan abu babu shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To zaka samu abubuwa da dama idan ka zo ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce wa sahabbansa, bai gaya wa sahabbansa su yi ba, ko sahabbansa ba su yi ba, me yasa mu yanzu ake yi? Zaka rushe musulunci gaba ɗaya, komai na musulunci zaka rushe. Ka ɗauki Alqur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar Alqur'ani ne a rarrabe, wani a jikin fata, wani a jikin ganye, wani a jikin dutse, wasu a kirazan sahabbansa. Annabi aka yi bar Qur'ani ba a haɗe ba. Sahabban Annabi su suka zo, sayyidina Abubakar, sayyidina Umaru ya same shi ya ce mu haɗa Alƙur'ani, ana ta kashe maya mahaddata a gurin yaƙi. Sayyidina Abubakar dan bakin sa ya ce ba zan yi abin da Annabi bai yi ba. Daga ƙarshe Allah ya yi sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ga cewa lallai Qur'ani yana da kyau a tara shi, aka tara shi. Wannan Qur'anin sayyidina Abubakar din an tara shi guri ɗaya, babu ɗigo a cikinsa, babu ‘ya'ya, babu wasali, babu rabi tsakanin izu, juz'i, hizifi, nisfi, rubu'i, duk babu, sumuni duka babu. Qur'ani yana tara guri ɗaya. Zamanin sayyidina Abubakar ya shige, zamanin Sayyidina Umar ya shige, zamanin Sayyidina Usman, aka zo aka yi wannan Qur'ani shida wanda ake kiran shi da al-Mushaful Usmani ko Mushaful Usmana. Aka yi wannan, aka raba shi tsakanin garuruwan musulunci. A wannan lokacin babu komai, haka Qur'ani yake. Sai bayan sahabban Annabi aka samu tabi'ai, sai suka zo suka yi wa Qur'ani ɗigo da ƴaƴa da wannan wasan da kake gani da raba tsakanin juz'i, nisfi, rubu'i, sumuni. Duk ba sahabban manzo Allah ba ne suka yi wannan. Amma yau ittifaqan da zaka ɗauki Qur'ani ka goge ɗigo ɗaya da gangan, ka zama kafiri. Manzo Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Kana nufin manzon Allah wannan alkhairin ya koyi wa sahabbansa? Kana nufin ya koyi wa al'ummansa? Dan a gaya maka al'umman manzon Allah koyaushe akwai alkhairi a cikin ta, matuƙar abin da za ta yi ba zai rusa asalin shari'ar da manzon Allah ya zo da shi ba, to wannan alkhairi ne, wannan alkhairi ne. Da haka ya kamata mutane a gane. Sai yasa zaka samu dukkan malamai kowa da irin abin da yake kawo. Yanzu zan bashi misali, shi wannan da yake cewa yanzu misali an ce salatul fati, shi Tijjani salatul fati, ana nufin yanzu manzo Allah ya ɓoye. A ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ai ana gaya maka cewa Shehu Tijjani daga cikin karamar da Allah ya masa ne ya ga annabi, annabi ya bashi. Ashe kaga manzo Allah ne ya bashi. Ya ɓoye wa sahabbai, annabi bai ɓoye wa sahabbai ba. Tamkar daidai yake da malamanka yanzu. A ranar mun yi karatu a nan, Ibn Taymiyyah al-Harrani, muka karanto cikin littattafan Ibn al-Qayyim Ilamul Muwaqqi'ina, idan zai yi wa mutum sallah baya tsayuwa akan gawansa yayi sallah sai ya tambayi manzon Allah a mafarki, yaya zan yi wa wannan sallah? Manzon Allah ya ce mai a sharɗa sharɗa, Wannan sharaɗin da annabi ya ba Ibnu Taymiyya din, dan girman Allah akwai shi a cikin littattafan musulunci tun daga farko har ƙarshe? Babu. Kana nufin yanzu manzo Allah ya ɓoye wa sahabbai? Kaga annabi bai ɓoye wa sahabbai ba, amma abin da Ibnu Taymiyyah ya zo da shi, abin da za a duba, ya ci karo da musulunci. In ya ci karo da musulunci a ajiye, bai ci karo ba sai a riƙe. Wani falala ne. Za ga Ibnu Taymiyyah kullun ya zauna bayan sallan asuba, daga an yi sallan asuba zai zauna har rana ta fito yana ta cewa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Haka al-imam al-Bazzar ya kawo cikin abin nan al'alamul aliyya. Ibnu Taymiyyah in ya zauna tun bayan asuba zai ta maimaita ta sai rana ta fito. Ina manzo Allah yayi? Ina sahabbai suka yi? Amma ya ci karo da, bai ci karo da alkur'ani ba, bai ci karo da sunnar manzo Allah ba. Ko kuma ka same shi yana faɗan cewa in ka zauna bayan sallan asuba ka dinga karanta ya hayyu ya qayyumi bi rahmatika astaghisu kafa 40. Yace in kai kafa 40 hasalat laka hayatul qalbi, zaka samu rayuwar zuciya. Ina manzo Allah ya zauna ya ce sahabbai ku ya hayyu ya qayyum kafa 40? Ina manzo Allah ya ce bayan sallan asuba ku yi? Ka gane? To in ka lura yanzu duk ka bar wannan, in ma baka gane wannan ba, ilimin tafsiri zamanin manzo Allah akwai wani littafi sunan shi Dabari, akwai wani sunan ilimin tafsiri, akwai ilimin hadisi, akwai ilimin tajwidi, iqlabi, izhari, bi gunna bi ghairi gunna, akwai shi, akwai madda, akwai waye, duk zaka ga wannan babu. Ilimin hadisi, ilimin usulul fiqi, duk waɗannan babu su. Daga baya ne musulunci ya zo da su. To idan mutum kana kokuwa da abu in baka sani ba, sai ka rushe kanka da kanka ma baka sani ba. Da abin da mutum zai yi, in abu ya shige maka duhu, kar ka nemi ilimin abin ta hanyar gaba, ka neme shi ta hanyar sani. Allah tabaraka wa ta'ala zai taimake ka akai. In ma ka kasa ganewa, Allah zai sa ka gane. Amma in ya zama ka shigo da ta'annuti da challenges, sai Allah ya barka da girman kanka ka kasa gane abu. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Albarka annabi.
Amin, sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya ce assalamu warahmatullah, sai dai ina da tambaya dangane da mutumin da ya saki matar shi saki ɗaya, bayan kwana ɗaya ya mai da ita, ya maganar idda, kwana nawa za ta yi?
A mutumin da ya saki raja'i kenan, na fahimta. Idan saki raja'i ne, ai in ya mai da ita kuma yi batun idda ya tashi. Dama sakin ne ya jawo idda. Amma anan ya kamata mutane su fahimta, matan da suke yin idda mata kashi uku ne idan saki raja'i ne. Na farko akwai zawatul haidi, matan da suke yin haida. Idan mata suna yin haida, waɗannan iddansu daban ne. Wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun. Su salasata qurun ɗin nan, yanda malamai duk da sun sassaba akan alquru'u din, tana daga cikin kalmar da aka sassaba, amma ana nufin haida uku. Za ta yi haida uku. To wannan matan da aka sake ta kenan wanda tana yin haida. Akwai kuma matan da su sun riga sun girma ba sa yin haida. Wallahi ya isna min almahidi min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna salasata ashhur. Su kuma ba maganan haida ake yi ba, ana maganan za su zauna wata uku ne, matan da aka sake su waɗanda ba sa jini. Sannan mace ta ƙarshe shine mace mai ciki, ya iddanta yake? Su kuma Qur'ani ya ce wa ulatul ahmali ajalahunna ayyada ana hamlahunna. Su kuma ajalin su, iddan su kawai yau ka sake ta, kai ka kaddara yanzu bayan ka sake ta yanzu yanzu minti 10 sai ta aihu, shikenan ta gama iddanta. Ko da za ka zo ka ce za ka dawo da ita, sai an sake sabon aure, sai ka sake bayar da sabon sadaki. To idan mace ya zama na ka sake ta a zatul haidi ce, wacce take haida ce, ba mai ciki ba ce, ba kuma wacce ba ta yin haila ba ne, wacce take yin haida ne, ka sake ta saki raja'i, wa sakin da za ta iya dawowa. To na farko shine idan ta dawo shikenan iddan ta ya ƙara. Daga ka ce ka dawo da ita, kuma in za ka dawo da ita ɗin nan ba shawaran ta fan ka ga dama kawai ka ce na dawo da ki, shikenan. Mu ne yanzu mun mai da saki ya zaman to gaba. Idan an saki mace sakin da za mijinta zai iya komar da ita, sai kaga an ce ta tattara kaya ta tafi gida, wanda kuma asali ba haka ba ne musulunci. Qur'ani abin da ya ce ta zauna a gidan mijinta har yanzu matanka ce in dai saki raja'i ne. Saboda in ka mutu, daga mutum ya mutu a lokacin da ya saki matan nan, to za ta tashi ne fa daga iddan saki ta koma iddan wafati za ta koma. Don haka a lokacin matakka ce. In mutum ya saki mace ba yana nufin tafi gidanku kaza kaza ba, har sai in ta gama iddanta wannan salasata quru din, namiji bai dawo da ita ba, to nan za ta je gida. Kuma in zai dawo da ita sai ya biya sabon sadaki, sai an sake sabon aure. To wannan haka abin yake. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Shikenan.
Na'am, sai kuma wannan ya ce A ya ƙare, amma waya ɗan ja hankali ga ladanai irin kiran sallah da jaye-jaye wasu guraren, kuma wasu kuma suna buƙatan a sake nuna musu yadda ake kiran sallah Da sauransu.
Bai kare ba?
Sai kuma masu godiya.
To wannan sabon karatu ne ma zo mu yi wata rana.
Na sai masu godiya dangane da hidima da aka yi na isani masallaci da sauransu.
Amma A kai da Allah kai
Shine.
Akaron kallah, bismillah, Allah ya datar da mu.
Amin.
Insha Allah, bismillah, akaron kallah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Anan wani babban kira Allah yake yi. Allah yana ba da kuwa bayan idan ba ku manta ba mun karanta a ayoyin da suka gabata, ba ɗaya ba ba biyu ba, cewan inna dina inda Allahil Islam. Addinin da Allah tabaraka wa ta'ala yadda da shi addini ɗaya ne, shine addinin musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riƙe wani addini da ba addinin musulunci ba, Allah ba zai kalle shi ba, a lahira yana cikin asararru. Dukkan annabawa da Allah ya turo tun daga kan mursali na farko annabi Nuhu, daga kuma Annabi Adamu har zuwa ƙarshen annabawa, addinin su gaba ɗaya ne, addinin su musulunci ne. Zaka ga kowannen su yana ƙoƙarin cewa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihina. Allah ka kashe ni ina musulmai, ka sada ni da dukkan salihai. In ka duba 'ya'yan annabi Yaquba yadda muka karanta, am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimuna. Annabawan Allah gaba ɗayansu musulmai ne. Annabi Ibrahim iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lillahi rabbil alamin. Dukkan annabawa addinin su musulunci ne. To duk annabi Muhammadu shine ya zo da musulunci gaba ɗaya, cewan me al-islam addinin sa gaba ɗaya kenan. Sunan addinin sa al-islam, sunan ubangijinsa assalam, sunan gaisuwan wanda ake gaisherwa a cikin addinin sa assalamu alaikum. Haka zaka ga ana gaisuwa a aljanna. Mun shiga aljanna, sunan gaisuwan da za mu dinga yi assalamu alaikum wa tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwan mu a cikin aljanna assalamu alaikum. To wannan gaisuwan da amincin idan kana so ka samu, sai Allah ya ce ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha haqqa tuqati, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kul kuka yadda kuka mutu face kuna musulmai. Duk wanda zai mutu ya tabbatar yana son ya sadu da Allah lafiya, ya mutu yana musulmi. To a nan Allah ya ce ya allazina amanu taqullaha haqqa tuqati. Haqqa tuqati ɗin nan muƙami ne da ba kowane musulmi ba ne yake hawa. Saboda in ka tafi cikin suratul taghabun akwai fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa adi'u. Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah daidai gwargwado. To akwai waɗanda nan gidan suke fattaqullaha mastata'tum, akwai wanda gidan kuma suna gidan ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati. Maulana Musho Ibrahim Yas lokacin da ya zo wata rana ya je aikin hajji, ya samu aka wato idansa ya samu matsala, wani ya jefi Shehu Ibrahim a ido. Sai aka tafi lokacin sirikin Shehu Ibrahim, Shehu Abdulmalik Okene, shi ya kai Shehu Ibrahim ya ɗauke shi. Lokacin likitoci aikin hajji sun yi karanci, ba za a tsaya ce za a yi masa aiki ba, sai aka tafi da shi London. Ana zuwa London za a yi aiki, to sai zamana Shehu Abdullahi, sai likitoci suka ce to ya bar karatun Qur'ani, ya bar komai, saboda za a shiga a yi masa aiki kuma sai an masa alluran bacci. Suka zo suka ce a bar wannan. Shi ya ce ba zan bar karatun Qur'ani, duk yanda za a yi ba zan bar karatun Qur'ani ba, in za ku yi aikin ku kawai ku yi aikin ku. Suka dage, su Shehu Hassan Cisse suna gurin, sai suke cewa Shehu akaran ko wallahu da su Shehu Barhama Job, kun san wannan abu akaran kallahu, ku malamai ne, wannan abin Allah bai dora muku ba, ai an ce fattaqullaha mastadatu, gwargwadon iko. Sai Shehu ya ce wannan mukamin wasu kenan, akwai kuma mukamin ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati. Yace to mu a nan mukamin muke ya allazina amanu taqullaha haqqa tuqati. Yace wancan masadatun kuma a barwa wasu, a barwa wasu. To haka abin yake. To.
To an samu riwaya daga Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin, hadisi ya inganta. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqullaha, jama'a ku ji tsoron Allah haqqa tuqati, matuƙar jin tsoro. Yace haqqa tuqati ɗin nan ji annabi, matsananin tsoron Allah an yuda a fala yusa, abi Allah kar a saba masa, wa yushkara fala yukfar, a gode wa Allah akan duk ni'imomin da ya maka kar ka butulce masa, wa yuzkara fala yunsa, a yi ta ambatan Allah kar a mance da shi. To in kai wannan abu guda uku to ka samu haƙƙa tuƙati da ake faɗa, cikakken tsoron Allah. Sannan sai da Abdullahi bin Umar shi ma ya samu hadisi, ya karɓo mana hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba an yuzahzaha anin nari, duk wanda yake so a nesanta shi da wutan jahannama, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yadkhulal jannata, kuma yana son ya shiga aljanna. Manzo Allah ya ce faltudriku maniyatuhu, mutuwar mutum ta riske shi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, yana mai imani da Allah da ranan ƙarshe, ma'ana dai ya mutu yana musulmi. Sannan wa yati ilan nasi ma yuhibbu an yu'ta ilaihi, yayi wa mutane abin da yake so su ma su yi musu. Kana son mutane su kyautata maka, to kai ma ka kyautata musu. Kana son mutane su bata maka, kai ma ka bata musu. In ka bata musu za su bata maka, in ji manzo Allah. Sannan sayyidina Jabir shi ma radiyallahu ta'ala anhu ya ce samitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, na ji manzo Allah yana cewa qabla mautihi bi salasin, ana sauran kwana uku manzo Allah zai yi wafati. Manzo Allah ya ce la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusinu zanna billah, zanna billah. La yamutanna ahadukum, kar ɗayan ku ya yadda ya mutu illa wa huwa yuhsinu zanna billah, face sai yana mai kyautata zato wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana ka mutu kana musulmi kuma ka mutu kana kyautata zato wa Allah, kar ka dinga razana, ai yanzu mun mutu to wuta za mu shiga wuta, ka kiyaye. Allah ya ce ana inda zanna abdi bi wa ana ma'ahu iza da ani. Yanda ka zaci Allah haka yake. In ka zace shi mai rahama, mai rahama ne. In ka zace shi mai azaba ne, mai azaba ne. Ka kyautata zato wa Allah, kai dai ka kyautata aikinka, ka mutu kana musulmi, ka kuma ji a ranka in ka rasu Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka rahama, zai gafarta maka. Allah ya sa mu dace. Wa tasimu bi hablillahi.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. واعتصموا بحبل الله جميعا. Allah ya ce wa tasimu, yana kiran dukkan muminai. Wannan ana kiran kowa ya ji nan, wa tasimu bi hablillahi, muminai ku yi riko da igiyan Allah jami'an gaba ɗayan ku, wala tafarraqu, kar ku rarraba, kar ku rarraba, wannan yayi can, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Wato al'umman manzo Allah akwai abin da Laraba suke cewa al-khilaf wal ikhtilaf. To al-ikhtilaf wannan shay'un ɗabi'i, dole sai mun saba, an gane. Amma al-khilaf, saɓani da gangan mu bar gaskiya, to shine ba a so. Amma dama mutane su taru gaba ɗaya akan abu ɗaya, Allah bai yi alkawarin wannan ba. Samun mabambantan fahimta a tsakanin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan rahama ne. Dalilin da ya jawo kaga an samu mazhabobi kenan, mazhaban Hanafiya, mazhaban Malikiya, mazhaban Shafi'iyya, mazhaban Hanbaliya, ƙira'o'i kaga an samu ƙira'o'i daban-daban, ƙira'an kaza, ƙira'an kaza, ƙira'an kaza. Saboda me? Wannan sunan shi al-ikhtilaf, sunan shi ba al-khilaf ba. Shi wannan shay'un ne ɗabi'i, rahama ne wa da yalwa wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai yasa zaka ga ba Shafi'i baya kafirta ba Maliki saboda ya san yana kan shiriya, ba Maliki baya kafirta ba Shafi'i saboda ya san yana kan shiriya. Sannan ba Hanbali zaka samu baya kafirta ba Hanafi saboda ya san yana kan shiriya. Haka in ka ɗauka almadarisul aqdiyya, makaranta na aqida, Kamar makarantar da take umbrellan Ahlus Sunna wal Jama'a, zaka same su su ne a ɓangaren aƙida su uku ne. Na farko shine madarasan al-Asha'ira, shine wanda shugabanta Abul Hasan al-Ash'ari, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, al-Asha'ira, madarasa na farko kenan. Madarasa na biyu su ne al-Maturidiyya. Al-Maturidiyya wanda shugabansu shine Abul Mansur Al-Maturidi, shi ma zaka samu madrasa ana kiransa da Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Sannan madrasa ta uku su ne Ahlul Hadisi wal Athar, wanda ake kiransu da Fudala'ul Hanabila. To waɗannan su ne zumra na Ahlus Sunna wal Jama'a. Ko da ana samun bambanci na aƙida, zaka samu ba a kafurta juna, ba a kaza, kowa ya riga ya san daga yanda yake istimdadi alqur'ani ne, daga alqur'ani yake ɗaukowa. Don haka yan uwa, saɓani da ake samu ba laifi ba ne. Yanzu misali ina ɗariƙa, kana izala, mu samu saɓani, ina da fahimtar kaza, kai kana da fahimtar kaza, matuƙar ina da abin da na dogara, to karka ce dole dole sai na bi naka, karka ce dole dole sai na bi naka. Kai ma in kana da abin da ka dogara, kan na ce dole dole sai ka binawa. Yanzu misali kamar kadiyan nan da ta taso, kadiyan hadisin nan da ake yi wanda Profesa Makari ya fara yin magana, wannan kadiyar da ta taso a nan da kuma malamai, wannan maganar da profesa ya faɗa ɗin nan akan ta Abu Hanifa yake, akan ta Maliku yake, akan ta Shafi'i yake, akan ta Ahmad bin Hanbal yake, da maganganun su da sauran manyan malaman musulunci, wanda wannan magana ita ce magana da ta fi kowace cewar me a hadisul ahad yufidu zan, an gane, la yufidu ilma, baya fa'idar da ilimi kai wanda duk malamai suke tafiya. To idan ka taso zaka zo kai kana ganin zaka saba wannan maganan, kana da wasu malamai da suka saba, ba laifi ba ne ka tafi akan wannan malaman, amma in ka zo me ka'idar ilimi da amanarsa, sai ka ce to kuma ga jamhurin malamai ga yanda suka tafi, wanda suna da magabata, suna da manyan manyan malamai a kai. In ka faɗa ka ce ka kuta, amma da ta kai saboda wani irin abu da ake cewa akwai hadisi ahadi, wannan rabuwar bid'a ne. Alhali yanzu akwai ɗaya daga cikin malamin sa a Sokoto, malamin Mansur Sokoto, ya fito ya yi ta wannan magana, sai aka ɗauko littafin da ya yi wa shari a ciki, sai gashi ya rubuta da alƙalamin sa hadisi mutawatiri shine kaza, hadisi ahadi shine kaza. To dai document kake fara da shi? Ba kyau, ba kyau ya uwa, shi gaba dan wani baya kan ra'ayin ka ba fa shine sharadi sai kun yi gaba ba fa, ba shine sharadi sai kun yi gaba ba. Kuma addinin nan ba nawa ne, ba naka ba ne, addini na Allah ne. Kuma in na bauta wa Allah, Allah ne yake da wuta da aljanna, shi zai sa ni ba kai ba. Wasu sun mai da kansu kaman ƴaƴan Allah kawai, shikenan suna gani ta'ala Allah zalika uluwan kabira sha'abullahi al-muktar, kawai suna ɗauka cewa ko ka bi mu ko ka tafi wutan jahannama. Babu wannan. Mutum ɗaya ne ake bin sa a makance, Annabi Muhammadu. Shi ne kawai duk yanda ya daga kafa kawai ka ajiye, ba zai cutar da kai ba. Amma bayan da aka ce dole sai na yi ra'ayi da ra'ayinka ko sai ka yi ra'ayi da ra'ayina, a fahimci wannan. To wannan ayar da Allah yake faɗa, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mu fahimci wannan. Idan mun zo yanzu, wani ɗan ɗariƙa ne yake sallan azhar raka'a huɗu, ɗan izala yayi shida, akwai? Wani ɗan ɗariƙa ne yake asuba biyu, ɗan izala yayi takwas, akwai? Dukkan mu biyu muke. In ka zo ka ce menene musulunci, akan me ake gina musulunci, zaka ga ya lissafo maka wannan abubuwa guda biyar ɗin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus salati wa ita'uz zakati wa sawmu ramadana wa hajjul baiti liman istata ilayhi sabila. Wa yake inkarin wannan? Rukunan imani guda shida: an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal iman bil yawmil akhir wal yawmil akhir wal iman bil qadri khairihi wa sharrihi. Duka waɗannan zaka ga su ne asalin tushen an haɗu. To ku daina ɗaga jijiyan wuya, ya ku yan izala, kuna cewa dole mutum sai ya bi ku. Ku kwantar da hankalinku dan Allah. Ku bar mutane su yi abin da suka gane, su riƙe jagororin da suka gane, ku riƙe abin da kuka gane, kuma ku riƙe jagororin da kuka gane, sai a tafi lafiya. Mu zauna wa tasimu bi hablillahi, kamar yanda riwaya ya tabbata daga Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud. Manzo Allah ya ce bari ku ji, ya ce menene hablullahi, igiyar Allah nan? Manzo Allah ya ce innal qur'ana huwa hablullahi almatin. Qur'ani shine hablullahi almatin wa huwa nurul mubin. Qur'ani shine haske wanda yake bayyananne. To dukkan mu mun yi riko da Qur'ani, ka zo kana cewa in yi riko da Qur'ani, a kai dai in yi riko da fahimtanka da kai wa Qur'ani kake so, ba in yi riko da Qur'ani ba. Qur'ani kan na riƙe shi, amma fahimtar da kai wa Qur'ani na bashi, saboda ina da malaman da suka fahimci abin da ba shi malaman ka suka fahimta ba, kuma su na fi gamsuwa da su. Amma duk musulmi yana riko da Qur'ani. Sannan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tatafarraqu, kar ku rarraba. Al-Imam Ibn Kasir a nan sai ya ce amarahum bil jama'ati, Allah ya umarci musulmai da su haɗa kansu. Wani hahum an tafriqa, Allah ya hana su su rarraba. Yace hadisai da dama sun zo wanda suke hana, wanda manzo Allah cikin su ya hana mutane su rarraba kansu. Wal amri bil jima' manza bil ijtima, manzo Allah ya umarci al'ummansa su tattare guri ɗaya, wal i'tilafi su dunkule guri ɗaya, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Muslim daga hadisin Suhail bin Abi Salih daga babansa daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah ya ce inna Allah yarda lakum salasan, Allah yana son ku da abu guda uku, ya yadda muku da abu guda uku. Wa yaskhadu lakum salasan, Allah ya ki muku abu guda uku. Yarda lakum an ta'budu wa la tushriku bi shay'a, Allah ya yarda ku bauta masa shi shi kadai, kar ku bauta masa tare da wani. Wa an ta'tasimu bi hablillahi, Allah ya yarda ku yi riko da igiyar Allah jami'an gaba ɗayan ku, wala tatafarraqu, kar ku rarraba, shine alqur'ani. Wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum, ku yi nasiha wa shugaban da Allah ya dora shi akan ku ya zama shine shugaba. Ba a fitowa ana Allah ya tsine, Allah ya kaza. In kun tsine mai bakin ku in ya karɓa, Allah ya karɓa bakin ku, sai ya fara muku aikin tsinannu. Amma in shugaba, duk yanda shugaba ya lalace, ka yi ƙoƙari ka ce Allah ka shiryar da su. Amma muna cikin wahala, inda hanyar da za ka yi nasiha a fahimce ka ba tare da ka zagi shugaba ba ko ka ci mutuncinsa, ka yi, amma bar da tsinuwa, bar da zagi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa yaskatu lakum salasan, manzo Allah ya ce Allah baya son ku da abu guda uku, baya son wannan abu. Kila wa qala, abu na farko kila wa qala, ai na ji an ce kaza, wana ma ya ce kaza, wana wannan jita jita. Annabi Allah ya ce baya son jita jita. Wa kasratu su'ali, Allah baya son yawan tambaya. Yawan tambaya haka kawai, komai sai ka tambaya, komai sai ka tambaya, Allah baya sa haka. Wa ida'atul mali, sannan Allah baya son tozartar da dukiya. Allah ya baka dukiya, to kai ƙoƙari dukiyar nan da Allah ya baka kai amfani da ita gurin da yadda Allah zai alfahari da kai, sannan kuma zaka taimaki al'umma, amma kar a walakantar da dukiya haka. Sannan ya tabbata a cikin hadisi, barkuji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iftaraqatil yahudu ala 71 firqa, Yahudawa sun rabu ƙungiya ƙungiya har 71. Waftaraqatin nasara ala 72 firqa, Kiristoci sun rabu har kashi 72. Manzo Allah ya ce wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa, wannan al'umma ta wasu kuma za su rabu zuwa kashi 73. A kashi 73 ɗin nan manzo Allah ya ce kullu hafin nari, dukka suna wuta illa wahida, sai guda ɗaya. Kila aka ce man hiya ya Rasulullah, waye daga cikin al'ummanka wanda suke yan aljannan nan? Qala, manzo Allah ya ce man kana ala mithlu ma ana alaihi wa ashabi, wanda suke kan abin da nake kai ni da sahabbaina, in ji manzo Allah. To a nan malamai da suka tashi sharhin wannan hadisin sai suka ce Yahudawa sun rabu 71, Kiristoci 72, musulma al'umman annabi, al'umma annabi, ku duba annabi sai ya ce al'umma. To al'umman manzo Allah iri biyu, akwai ummatul da'awa, akwai ummatul ijaba. Ummatul da'awa na manzon Allah su ne waɗanda kuke ganin su yanzu, duk waɗanda ba musulmi ba daga zuwan manzon Allah sunan su ummatul da'awa, al'umman annabi ne, amma ana son a yi musu da'awa su shigo musulunci. Sannan akwai ummatul ijaba, musulmai waɗanda suka karɓi musulunci, suka yadda da Allah ɗaya ne, suka yadda da manzon Allah ɗaya ne, to su ne waɗanda suke kan abin da manzon Allah da shi da sahabbansa suke kai. An gane? Ma'ana al'umman manzon Allah za ta rabu. Al'umman nan ba ana nufin musulmai ba, ana nufin har waɗanda ba musulmai ba duk suna cikin mu. In an rarrabu, wata al'umma ce ita kuma yar aljanna, su ne musulmai, su ne suke kan abin da manzon Allah yake kai, abin da sahabban annabi suke kai. Gaba ɗayan dukkan firkan musulmai, ba a ware wata firka ba. Wannan shine fassarar hadisin nan, duk da malamai da dama ma sun ce wannan hadisin yana da rauni, amma dai wannan shine fassarar hadisin nan. Da aka yi uwa abin da muke kira ya zamana da Allah an samu haɗin kai a tsakanin musulmai, muna kiran wannan. Kaga yanzu waɗanda suke kin ma ba sa so a haɗa kai, kaga wanda kuke ganin ma ba za a iya masa brush da ruwan hujja ba, kun ga ana masa. To waɗansu abubuwan idan kai ka gamsu da abu, ka gamsu akan wannan abin kake so ka sadu da Allah, kaga wani ɗan uwanka musulmi yana kan wani abu, kuma abin nan yana da hujja, yana da magabata a kai, to ka bar shi, ka bar shi, ka yi naka yayi nashi. In an je wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai ware, Allah zai ware.
Ainihin.
Wannan shine abin da yake akai. Kuma mu yi haƙuri, akwai abubuwan da dole duk sabanin mu, ko ɗariƙan ko izala, dole kawai akwai abubuwan da dole sai an haɗa kai. In ba haka ba fitinar za ta zo ta cinye ku. Akwai maƙiyanku da gefe, su ba sa kallon wannan ɗan ɗariƙa ne, wannan ɗan izala ne, su duka suna kallon ku a mazaunin kawai uniform ne.
Suna kallon ku a mazaunin maƙiyansu ne. Dan haka to dole sai an sa ido akan wannan. Allah tabaraka ta'ala ya sa mu dace, albarka annabi. Wazkuru ni'matallahi alaikum. Manzo Allah tabaraka ta'ala ya ce wazkuru, ku tuna ni'matallahi, ni'imar da Allah ya yi alaikum wa kanku. Sahabban annaba ke gayawa. Iz kuntum a ada, a lokacin kuna abokan gaba, fa allafa baina qulubikum, Allah ya dinke tsakanin zukatanku, fa asbatum bi ni'mati, kuka zamanto da ni'imar samuwan annaba a tsakaninku, da ni'imar musulunci kuka zamanto ikhwanan, yan uwan juna. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, da fa kuna bakin wuta, gaban wuta, gab kuna bakin gaban wuta, fa anqazakum minha, annabi sai ya zo ya cece ku. Da mutane duk duniya ana za a fada wuta. Hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce misali na da yanda na zo na tarar da al'umma kamar mutum ne, in ji manzo Allah, ya shiga cikin daji. In ya shiga cikin daji ga duhu, dare yayi, kawai sai ya kunna wuta dan ya ji dumi. Sai kwari in sun ga hasken wutan nan sai su ce ga haske, sai su yi ta zuwa gurin, sun ɗauka haske ne, sai sun je sai su faɗa a cikin wuta. To manzo Allah ya ce haka al'umma ta take, tana cikin duhu, an kunna wutan jahannama tana ci kakaka, mutane sun ɗauka haske ne, za su nufi gurin. Manzo Allah ya ce kawai suna zuwa sai ni kuma in tsaya a bakin wutan, akhudhu bi hujazihim anin nar, sai in dinga cewa ina kada ku, ba nan ba a wajen shiga ba ne, ku tafi aljanna, ku tafi aljanna, ku tafi aljanna. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, da kuna dab hufratin minan nar, fa anqadhakum minha, sai annabi ya cece ku. Kazalika, yanda kuka gani, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tahtaduna, dan lallai ku shirya. La'alla alqur'ani ba ta ba da ma'anan watakila, ma'anan taraji. In Allah ya faɗa tana ba da ma'anan tabbas ne. La'allakum tahtaduna ma'ana in kun bi annabi to lallai za ku shirya, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ayan kamar yadda malamai suka faɗa suka ce nazalat fi sha'anil aus wal Khazraj, ta sauka ne akan wasu ƙabilu guda biyu a Madinar manzo Allah. Kabila ta farko sunanta Ausu, kabila ta biyu sunanta Khazraj. Da kafin zuwan manzon Allah akwai gaba mai ƙarfi a tsakaninsu. Sun yi shekara da shekaru suna yaƙi, waɗannan su kashe waɗannan, waɗannan su kashe wannan. Da manzo Allah ya zo musu da wannan haske na musulunci sai ya kashe wannan gaba, sai suka zamanto ƴan uwan juna. Yahudu sai ya zama wannan abin yana damun su, yana damun su, yana damun su, saboda Ausu da Khazraj sun haɗe. To sai aka samu wani Bayahude, sai ya kira wani yaronsa wata rana, sai ya ce masa, kaga wannan Ausu da Khazraj din, da muna nan mu muke raba su faɗa, yanzu Muhammad ya zo ya haɗa su, me za mu yi dan mu ga mun dawo da murmura wutan gaban sunna? Sai su je sai su samu mutanen Ausu, sai su dinga tuna musu, ai Khazraj sun muku kaza, sun muku kaza, sai su hura wutan gaba a tsakaninsu. Sai su je su samu Khazraj ma, sai su je su gaya musu, in sun gaya musu su ma su hura wutan gaba. Kai wata rana da abin yayi yawa, kawai Ausu da Khazraj din kowa sai ya ɗauko makami, suka ce mu fita filin daga, za a fita za a je a kara. Suna cikin haka sai labari ya je kunnen manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana labari yana zuwa kunnensa, sai ya fito yana cewa abi da'awal jahiliyyati wa ana baina azhurikum, da'awa na jahiliya, wa ana baina azhurikum, ina tsakaninku. Manzo Allah ya ce ina raye. Yace la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din, kar ku yadda bayana ku zamanto kafirai, sashin ku ya ɗauki makami yana yakan sashi, yana girbe wuyan sashi. Manzo Allah ya kira su, yayi musu nasiha, yayi musu addu'a, suka zamanto suka rungumi juna. Shine har Allah yake ga manzo Allah cikin suratul Anfal, huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Haka Allah yake gaya wa manzon Allah cewa Allah ya karfafe ka da nasaransa da muminai. Allah ya sa ya ɗinke tsakanin zukata na muminai wanda a da suna gaba, da ka ciyar da duk dukiyan ƙasa don ka ga ka ɗinke tsakaninsu da ba za ka iya ba, amma Allah ya ɗinke tsakaninsu saboda rahama da jin tausayi. To da haka yanda Ausu da Khazraj ɗin nan suka zamanto da suna gaba, Allah ya ce fa asbatun bi ni'mati ikhwana, da ni'imar musulunci da ni'imar manzon Allah kuka zamanto ƴan uwan juna. To mu ma muna son mu zamanto ƴan uwan juna sai mun taru a jikin annabi gaba ɗayan mu. Kowa da kowa ya zo mu taru a jikin manzon Allah, ka kaunaci manzon Allah, ka so annabi, ka bege shi, ka so shi iya so, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Sannan ƴan uwa a nan akwai wani dogon hadisi wanda wannan hadisin akwai abin mamaki. Lokacin da su Ausu da Khazraj suka zo suna wannan abin, akwai lokacin da manzon Allah ya tuna musu, ya tuna musu cewan fa wani abu ne ya faru, ka gane? Sai ya zama da kaman sun yi wa annabi gori, mutanen Madina kama ne kaman sun yi wa annabi gori. Lokacin bayan an yi Fathu Makka, akwai yaƙi da aka yi, sunan yaƙin yaƙin Hunain, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Hunainu. Bayan an yi Hunainu sai annabi Allah ya ɗora shi a kansu, ya kama su bayan ya kama fursunonin yaƙi, sannan ya kama dukiyoyinsu. Daga baya dukiyoyinsu nan sai suka zo suka roƙi manzo Allah, su sai suka ce saboda a cikin wannan yaƙin da aka yi wasu suka ce akwai ƴar uwan manzon Allah na shayarwa sai da tuna Shaima'u. A nan ne manzo Allah ya ganta, annabi ya cire mayafinsa ya shimfiɗa mata, suna ta kuka, ƴar uwan manzo Allah ne, tare aka shayar da su. Sai suka turo ta suka ce to a gaya wa manzo Allah yanzu mu mun musulunta, tunda mun musulunta annabi ya ba mu ƴaƴanmu da dukiyoyinmu. Da ta gaya wa annabi sai manzo Allah ya ce mata to kin sani inna ahabbal kalami ilayya asdaquhu, maganar da na fi so magana na gaskiya. Ba inda za a yi an yi yaƙi yau inda mu aka ci riba akan mu ba lallai su yi mana alfarma ba. Kuma yanzu an raba ganima, an raba bayi da ribatattun yaƙi, in zo in ce sahabbai na su dawo da shi wani abu daban ne. Sai dai zan iya muku alfarma ɗaya, ko ku zaɓi dukiyoyinku ko ku zaɓi 'ya'yanku da matanku da aka kama a wajen yaƙi tunda kun musulunta. Sai suka ce to mun zaɓi matanmu da 'ya'yanmu. Manzo Allah ya ce to wannan kan na baku. Annabi ya kira sahabbansa ya ce musu ina so ku yi min alfarma, duk wanda yake da wata 'ya ko wata mace wanda aka kama a wajen yaƙi ya mayar wa mutanen. Aka mayar musu da dukiyansu. Dukiyan kuma manzo Allah sai ya raba ta. Da ya tashi raba dukiyan annabi sai ya ɗibi dukiyan kusan kacokam sai ya ba wa mutanen Makka. Saboda mutanen Makka a lokacin an yi fathu Makka kenan, yawancinsu sababbin shiga musulunci ne, suna ake kiransu da al-mu'allafatu qulubuhum, wanda ake rarrashin zuciyansu. Annabi duk sai ya ɗauki dukiyan sai ya ba su. Da ya ɗauki dukiya ya ba su, shine al-imam aka samu malaman hadisi sai suka kawo ana. Sai mutanen Madina sai suka ji ɗaci a ransa, ta yaya za a yi yaƙi da su amma manzo Allah ya ɗauki dukiya kawai ya ba wa ƴan uwansa ƴan Makka, mu bai babu ba. Shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce lamma asaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-ghanaima yawm Hunain, ran da manzon Allah ya samu ganima a yaƙin da aka yi na Hunainu, wa qasama lil mu'allifina min Quraish, manzo Allah ya raba wannan dukiyan tsakanin waɗanda ake rarrashin zuciyarsu sababbin shiga musulunci daga cikin Quraishawa wa sa'iril Arab da sauran Larabawa. Walam yakun fil ansari shay'un, amma manzo Allah bai ba wa mutanen Madina komai ba, qalilun wala kasirun, ko dan kadan ko mai yawa. Shikenan waje da hadal hayyu min al ansari fi anfusihim, mutanen Madina sai suka ji damuwa a zuciyarsu, ya manzon Allah ba zai ba mu wannan dukiyan ba. Hatta qala qailuhu, har sai da ɗaya daga cikin mutanen Madina ya ce laqiya wallahi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qaumahu, wallahi annabi ya je ya sadu da mutanansa, yantin da ya sadu da mutanansa mu ya mance da mu kenan. Fama sha Sa'ad ibn Ubada, akwai shugaban su Sa'ad ibn Ubada ya tafi gurin manzo Allah. Fa qala, sai ya ce wa manzo Allah, ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, inna hadha al-hayya min al-ansari, ga jama'an nan mutanen Madina, wajadu alaika, gaskiya sun yi fushi, sun ji ransu ba daɗi, fi anfusihim, a cikin ransu dangane da abin da kai. Qala, manzo Allah sai ya ce fi ma, akan me suka yi fushi? Qala, Sa'ad ya ce fi ma kana min qasamika, saboda raban da kai, hazihil gana'im, wannan ganima da ka raba, fi qaumika, duk sai kai raban a cikin mutanenka, wa fi sa'iril arabi, ka ba sauran larabawa, wa lam yakun fihim min zalika shay'un, mutanen Madina baka ba su komai ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce wa Sa'adu, fa aina anta min zalika ya Sa'adu, to kai Sa'adu a wani ɓangare kake, kana tare da mutanenka ne ko kuma a'a kai kana tare da ni? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce kai ina kake ya Sa'adu? Qala, sai Sa'adu ya ce ma ana illa mri'un min qaumi, ya ce ni ma ya Rasulullahi ina tare da mutane na, ni ma ban ji daɗi ba. Fa qala Rasulullahi, sai manzo Allah ya ce ijmali qaumaka, to je ka haɗo min kan mutanen ka fi yadhihi hazira, ga wani guri dan wani fili, je ka taro min su. Fa idza jitama'u, idan sun zo sun taru, fa alimni, ka sanar da ni. Fa kharaja Sa'adu, Sa'adu ya tafi, fasaraka fihim, ya je yayi kwala kira cikin mutanensa, fa jama'ahum fi tilkal hazira, ya tara su a wannan gurin. Hatta idza lam yabqa min al ansari adun illa tama'a lahu atahu, duk mutanen Madina ba wanda ya rage ko mutum ɗaya sai da suka zo. Faqala, sai Sa'adu ya ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ijtama laka hadal hayyu, ga jama'an Madina duk na tara maka su, min al ansari, daga lansarawa, haisu amartani, ta yadda ka umarce ni an ajma'u, in tara su. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya fito, fa qama fihim khadiban, annabi sai ya tashi a cikin su yayi huduba, abin da ya fara da shi ba mi da Allah ya mu Allah wa asna alayhi bi ubangiji ma alu da abin da Allah ya cancanta ne. Sun makala, sai manzo Allah ya ce Ya ma shakar al-ansari, annabi ya fara tuna musu me ya musu, tunda Alqur'ani ya ce a can allafa baina qulubihim wa asbatu bi ni'mati wa na Allah ya hada zukatanku kun zamanto ƴan uwan juna saboda ni'imar musulunci da ni'imar manzo Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai fara musu magana, sai ke cewa ya mashar al-ansari, ya ku taron Ansarawa, alam atikum dulalan fahadakum Allah bi, Yace ban zo na same ku kuna batattu ba, da ni Allah ya shirya da ku. Fa hadakum Allahu bi. Wa alatan, ban same ku kuna talakawa ba. Fa agnakum Allahu bi, da ni Allah ya azurta ku. Wa a'da'an, ban same ku kuna abokan gaba ba. Fa allafa Allahu baina qulubikum bi, da ni Allah ya dinke tsakanin zukatanku. Sai suka yi shiru. Qalu, suka ce bala ya Rasulullah, wallahi duk abin da ka faɗa gaskiya ne. Qala Rasulullah, annabi sai ya ce ala tujibun, me yasa ba ku amsa ba? Ku amsa mun mana. Ya ma'ashar al-ansari, ya ku mutanen Madina. Qalu, suka ce wa ma naqulu ya Rasulullah, me za mu ce ya ma'aikin Allah? Wa bima za nu jibuka, kuma da me za mu amsa maka? Almannu lillahi wa rasulihi, wanda ya kamata yi mana gori Allah da manzo Allah ne ya kamata su yi mana gori. Qala, annabi sai ya tuna musu, sai ya ce sai ya tuna musu da alherin da shi ma suka yi masa, sai ya ce ni ma ku faɗa mun. Manzo Allah sai ya ce musu wallahi law shi'tum, na rantse da Allah da kun ga dama, la qultum, da za ku ce, da za ku faɗi magana, fasadaktum, ku yi gaskiya, wasu diktum, a gaskata ku, ku ce ji ita na ɗaridan fa'awai naka, kai ma ka zo mana mutanen ka sun kore ka daga Makka, ai mu muka karɓe ka. Wa ailan, ka zo mana baka da iyali, fa asai naka, mu muka baka da sahabbanka, muka dinga baku matanmu da ƴaƴanmu. Wa ka'ifan, ka zo mana kana cikin tsoro, annabin ne yake gaya musu, fa amman naka, muka amintar da kai. Wa makazulan, ka zo abin tabarwa, fa nasarnaka, muka taimake ka. Annabi ya ce haka za ku faɗa. Faƙalu, sai suka ce almannu lillahi wa rasulihi, ba mu isa ba annabi, Allah da manzan Allah ne ya kamata su yi mana gori. Faƙala, manzan Allah sai ya ce musu to awajidtum fi nufusikum ya ma'ashar al-ansari fi lu'atin min ad-dunya ta'allaftu biha qauman aslamu wa wakaltukum ila ma qasama Allahu wa rasuluhu lakum min al-islami. Yace yanzu za ku jawo shi akan mutanen da sun zo sababbin musulunta ne, na ɗauki dukiya na ba su wani abun duniya, ku kuma na jingina ku, na ce ku kuma na baku Allah da Annabi Muhammadu. Amma tarzauna ya ma'ashar al-ansari an yazhaba nasu ila rihalihim bisha'i wal ba'iri. Yanzu ku mutanen ansaru ba ku yadda mutane su ɗauki su tafi cikin tarafkansu, akwai akuyoyi, akwai raƙuma, akwai shanu, wa tazabuna bi rasulillahi ila rihalikum, ko kuma ya zama ku ɗauki tawa Annabi Muhammadu a tawagan ku tafi da shi ba. Fa wallazi nafsi biyadihi, manzo Allah ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, law annan nasa salaku shi'ban, da zan ga wasu mutane sun ware sun yi wani ɓangare daban, wa salakatil ansaru shi'iban, mutanen Madina su ware su yi wani ɓangare daban, la salaktu shi'ibal ansari, da zan bi ɓangaren mutanen Madina ne. Walau lal hijratu, da ba dan hijira ba, la kuntu ra'an min al ansari. Annabi ya ce da ni ma yanzu dan Madina ne da ba dan hijira ba. Annabi sai ya musu addu'a, ya ce Allahumma arhamil ansara wa abna al ansari wa abna abna'il ansari. Allah ka ji kan mutanen Madina da ƴaƴan mutanen Madina da ƴaƴan ƴaƴan mutanen Madina. Ai sai suka kama kuka kawai saboda wannan ganimar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su, suna cewa radina billahi rabban wa bi rasulillahi qisman, mun yadda da Allah Ubangijinmu, mun yadda Annabi Muhammad ya zaman to rabban mu. Sai manzo Allah ya juya, to annabi sai ya tuna musu wannan ni'imar. Wannan dogon hadisin yana bayanin wancan fa asbatum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka zamanto ƴan uwan juna saboda annabi. Sannan nan ƴan uwa ku fahimci hadisin nan da kyau, saboda labarin manzo Allah babba ne. Kun ga hadisin da ya zo irin wannan cikin Bukhari, mutane za ku ji suna cewa mutum in zai yi bara ba zai ce a bani saboda annabi ba. Wallahi kuskure ne, ana faɗa. Lokacin da mutanen Hawazin suka zo suka ce sahabban annabi su dawo da 'ya'yansu, da manzo Allah ya ce ku kawo musu matansu da 'ya'yansu, annabi ya ce ku faɗi me za a biya ku. Kun san me sahabbai suka ce? Sai suka ce tarakna zalika li rasulillahi lakum, mun bar wannan abin saboda annabi muka bar muku su. Ba shine cewa mai bara ya zo ya ce ka bani dan annabi ba. To kaga wanda yake cewa mai bara ba zai zo ya ce a bashi dan annabi ba, bai fahimci manzo Allah da kyau ba. Sannan a nan ku duba abin da manzo Allah ya faɗa, wata magana mai hatsari, wanda suke cewa ba sa son taimakon manzon Allah, ko wanda yake cewa yana ganin manzon Allah ba zai iya masa wani abu ba. Yan uwa ku duba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alam takunu dullalan, ba ku zaman to batattu ba, fa dakumullahu bi, da ni Allah ya shirye ku. Wa kuntum alatan, ba ku zamanto talakawa ba, fa agnakumullahu bi, da ni Allah ya azurta ku. Ashe da manzon Allah yake yin arziki, da manzon Allah yake dacewa. Kar ka bari a raba ka da annabi. Kowa ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya riƙe annabi. Allah ya ba mu albarkan manzon Allah, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Wal takum minkum
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر أولئك هم المفلحون. Ubangiji yana ƙara ba mu wato umarni, waltakum minkum ummatun, Allah ya ce a samu wasu al'umma a cikin ku, aikin su ya zamanto yad'una ila alkhair, kullun suna kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkari, suna hani da mummunan aiki. Allah ya ce in an samu waɗannan mutanen, ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne waɗanda suke masu rabon duniya da lahira. Dan wannan yana daga cikin sifan al'umman manzon Allah, kira zuwa ga alkhairi, umarni da alkhairi, hani da mummunan aiki. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne mafi alkhairin mutane, al'umman manzon Allah ku ne mafi alkhairin mutane. Ukhrijat lin-nasi, wanda aka fitar da ku, lin-nasi bi ma'ana li naf'in nasi. Allah ya fitar da mu dan mu amfani mutane. Amfanan nan kuma duniyarsu da lahiransu fa. Wannan abubuwan da kuke gani na kere-kere yau da meye da meye bayan addini da ya kamata a ce duk al'umman manzo Allah ne suke. Ya kamata a ce duk wani kere-kere, mota, jirgi, a ce al'umman manzo Allah mu ne muke yi dan mu taimaki al'umma. Kuma wanda a da din kafin ma'auni ya juya, al'umman manzon Allah mu muke yin wannan. Yau zaka gan ka ɗauki ta ɓangaren abubuwa, in ka zo aka ce maka farkon jami'o'i a duniya, za a ce maka jami'ar Zaituna ne ko jami'ar Azhar, Azhar University. Su ne manya-manyan university. Hatta tura wannan da kuke gani yanzu, idan kun ɗauka abin da ake cewa haƙƙi na ɗan adam, sanin haƙoƙi na ɗan adam da me, duk daga wajen musulmai suka kwafa. Lokacin daular musulunci tana Andalus, Spain, tana kan ganiyarta, ya zama na dukkan wani kundin tsarin mulki da kundin abin da ya sha da rubuce-rubuce akan kasuwanci da meye, duka daga cikin littattafai na Malikawa aka yi. Daga cikin littattafai Malikawa ne suka zo suka babba su wannan abin, suka dinga tafiya da shi ƙasashen Turai suna juyewa ya zamanto na musulunci. Hatta in ka ɗauki yanzu abin da ya shafi duk wanda zai yi amfani da wayan nan, zai yi amfani da kwamfuta, zai yi amfani da wani abu, kafin in akwai lada, kafin ya je kan kowa sai ya je wajen Alkhawarizmi, shi kuma musulmi ne. In ka tafi ɓangaren falsafa a lokacin, in ka samu irin su Ibn Khaldun, Ibn Sina, Ibn Rushd, lokacin ana golden age, al'asru zahabi na musulunci, musulmai ne suke mallake da duniya. Hatta likitanci, fannin likitanci, a kwantar da mutum a asibiti, duniya bata taba sanin wannan ba sai akan musulmai. Musulmai ne suka fara yi a ƙasan Bagadaza. Zaka samu manya-manyan malaman musulunci da irin zane, abin da ya shafi ɓangaren zane, abin da ya shafi imar, gini, handasa kenan, abin da ya shafi ƙere-ƙere, hatta jirgi ana magana da kuke gani, asalin wanda ya fara yi su turawan kawai sun ɗauwara shi ne. Akwai musulmi da ya fara yunƙurin yayi, sai ya mutu a garin wannan yunƙurin, su kuma suka zo suka karɓi musulunci, suka karɓi wannan abu. Lokacin da aka rushe daular musulunci, ya zama na musulmai sun yi baya. To wancan ruhin na kakanni da iyaye shi ya kamata yanzu mu dawo da shi, mu dawo da shi, ya zama da cewa muna na. Amma yanzu kun ga duk mun zai sanyi, magin gidanka baka iya haɗawa sai John Kofi ta ya haɗa maka. To wannan ba daidai ba ne. Ana so musulmai su rayu, su dawo da wannan abu, mu zamanto kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nasi, bi ma'ana li naf'in nasi. Allah ya fitar da mu dan mu amfani mutane a lahiran su, mu kira su su sadu da Allah lafiya, sannan a duniyar su ma mu taimake su. Allah ya ce daga cikin sifan al'umman manzo Allah, tamuruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna anil munkari, kuna hana mummuna, wa tu'minuna billahi, sannan kuna yin imani da Allah. Walau amana Ahlul kitabi, da ma'abota littafi Yahudu da Nasara sun yi imani irin naku, lakana khairan lahum, da ya zamanto musu suma alkhairi. Lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktsaruhum fasiquna, a cikin su akwai mu'minai, mafi yawan su fasikai ne. An samu hadisi daga Durratu binti Abi Lahab, yar Abu Lahab fa, Allahu akbar, Allah kenan, yukhrijul hayya minal mayyit, ya fitar ma rayayye daga jikin matacci. Yar Abu Lahab take faɗa, take cewa qama rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tashi zuwa wajen manzo Allah, ya tashi tsaye, wa huwa alal minbari, manzo Allah yana kan minbari yana huɗuba. Fa qala, sai mutumin ya ce, ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ayyun nasi khair, annabi a cikin mutane wasu mutane ne suka fi alkhairi? Qala, manzo Allah ya ce, khairun nasi, mafi alkhairin mutane, aqra'uhum, wanda ya fi su yawan karatun alqur'ani, ya fi su iya karatun alqur'ani. Aran ma kun shigo. Wa atqahum lillahi, kuma a samu wanda ya fi su yawan tsoron Allah. Wa amuruhum bil ma'rufi, wanda ya fi su yawan umarni da aikin alkhairi. Wa anhahum anil munkari, kuma wanda ya fi su yawan hani ga mummunan aiki. Wa awsaluhum lirrahim, kuma ya fi su yawan sada zumunta. Ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga hadisin Abu Huraira, manzo Allah yana cewa man ra'a minkum munkaran Falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adaful imani. Wanda ya ga abu mummuna, abu mara kyau, in zai iya ya kawar da hannunsa, in ba zai iya ba ya kawar da harcensa, kai wa'azi a daina. In ba za ka iya ba, ka ki abin a zuciyanka. Wannan shine ƙarancin imani, ka ki abin a zuciyanka. Sifan al'umman manzo Allah ne. Sayyidina Huzaifatul Yamani ya ce manzo Allah ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da ubangijin da raina yake damkan ikonsa, la tamurunna bil ma'rufi, ku zamanto masu umarni da kyakkyawan aiki, wala tanhauna 'anil munkari, ku zamanto masu hana mummunan aiki, aw la yushikanna Allahu an yab'asa alaikum iqaban, ko kuwa ya kusa Allah ya turo muku wata babban azaba min indihi, daga gare shi, summa la tad'unnahu, sannan ku roki Allah, fala yastajibu lakum, Allah ba zai amsa muku ba in dai ba ku umarni da kyakkyawan aiki, ba ku hani da mummunan aiki. To muna roƙon Allah, Allah ya sa mu dace. Za mu tsaya na albarkan manzo Allah, sai gobe in Allah ya sa muna cikin masu rai da lafiya, insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai mu ci gaba albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga malami na mala da mutallafi, shi ma ya zo. Eh, a insha Allah kawai ka bashi daga nan yayi mana addu'a. Karam kallah, yayi mana addu'a yau liman, bari mala ya cika mana da addu'a. Eh, insha Allah. Alhamdulillah.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا.